Hausa Media Reporters.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Umar. Kamar kullum, yau shirinmu na Mu Kama Sana'a Mata zai zanta ne da Dr. Halimatu Suleiman Basawa game da hanyoyin da mata za su taimaka wa mazajensu wajen amfani da wayar hannu. Ga yadda zantawan namu ta kasance.
Ku nema mata, ku nema mata, ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace.
So malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo za su so su ji sunanki da tarihinki a taƙaice.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da farko dai sunana Halimatu Suleiman Basawa, kuma an haife ni ne a ABU Quarters. Na yi karatuna na primary da secondary, kuma na samu digiri na, wanda yanzu haka ina karatun masters ɗina ne na biyu a fannin statistics, wato lissafi da ƙididdiga, a nan Jami'ar Ahmadu Bello Zaria.
To malama, da yawa akwai mata da ake kiransu masu zaman kashe zani a cikin gida. Ban sani ba akwai wani shawara da za ki iya ba su, musamman ganin cewa ga shi ke kin zama abar gwaji a cikin al'umma?
To masha Allah, gaskiya shawarar da zan ba ma mata masu zaman kashe zani a cikin gida shine su sani karatu dai baya hana aure, kamar yadda aure baya hana karatu, kuma aure baya hana sana'a. Tun daga shi ni ma a cikin aure na na yi karatu na, na yi digiri na na farko, na biyu, kuma ina sana'a. Ina sana'a kasuwanci na na physical, sannan kuma ina sana'a na na online, wanda a cikin shi mace daga gida kaɗai za ta iya samun alkhairai da yawa. Sannan kuma ba wani jari take buƙata babba da za ta fara wannan kasuwancin ba. Mata da yawa suna da wayoyin hannu amma ba su san yadda za su sarrafa shi su samu kuɗi ba. Da wayar hannun nan kaɗai a ƙasa da wata 5 na samu ribar abin da ya fi miliyan 1. So ina kira ga mata da Allah su daina zaman banza, su koyi sana'a, su kuma sani cewa karatu ba abu ne da ya kamata a yi wasa da shi ba.
To malama, ban sani ba akwai da yawa waɗanda suke tunanin cewa aure yana hana karatu. Ban sani ba ke a ganinki ya al'amarin yake, da gaske ne ko akwai wani tunani da ke kike da shi?
Gaskiya kamar yadda na ce, aure baya hana karatu, tun daga shi ni a cikin aure na na yi karatu na na jami'a, na yi digiri na na farko shekara 4 na gama, na zo na fara digiri na na biyu. Sannan kuma a cikin shi still ina aikin gwamnati wanda bai shafi mu'amala na da zamantakewa na na aure ba. Sannan kuma ina kasuwanci na da sana'o'i na wanda shi ma bai shafi mu'amala na da zamantakewa na na aure ba, bal ma sai ƙara taimaka min da yayi da kuma inganta min su.
Na'am. To kuma da yawa akwai mazaje da suke ganin cewa idan suka bar matansu suka yi ilimi ko kuma suka yi kasuwanci suka samu wani abu mai ƙarfi, sukan zama gagarau a cikin gidajensu. Meye tunaninki akan haka?
To gaskiya ba haka abun yake ba. Mace abin da take buƙata dama, yadda da kiyayewa. Idan ka bata dama, ka bata ƙwarin gwiwa, sannan ka lura ka kiyaye ta, ka kiyaye ta ta fannin mutuncinta da ɗabi'unta da duk abin da ya shafi kimanta, to za ta kawo maka sakamakon da baka taɓa tunanin shi ba. Mace abin da take buƙata kawai ka bata dama, sannan ka kula da ita. Idan ka bata dama ka kula da ita, za ka samu abin da kake so. Sannan kar ka ɗauke ta abokiyar karawanka ko kuma abokiyar gwagwarmaya, saboda shi abokin gwagwarmaya kullum kana so ne ka ga cewa ka kada shi. Amma in ka ɗauki mace abar kulawanka, abar da za ka taimaka ma ka assasa ta, za ta baka sakamakon da baka taɓa tunani ba, ka kuma riƙa ƙarfafa mata gwiwa.
To akwai wani kira da kike da shi daga ɓangarori biyun, maza da mata, wanda ni ban tambaye ki ba amma abin yana damun ki a cikin zuciya?
To gaskiya babban abin da yake damuna kuma nake so in kira akan shi daga duka ɓangarorin nan guda biyu shine mata, da Allah a daina zaman kashe zani. An wuce wannan lokacin da zaki jira mata. Banga yawanci mata a arewa suna da wannan abar waya ta hannu. Wayan nan kuma zaka siye ta ne daga ₦100,000 zuwa abin da ya sama. So ban ga dalilin da zai sa kuna da wannan kuma ku riƙa zama kuna complaining ba aikin gwamnati ko kuma babu sana'a ba. Wannan ita ce sana'a ku, za ku iya sana'a da ita. Sannan maza, dan Allah ina kira a gare ku, ba laifi ba ne idan kun ga mun yi ba daidai ba ku dawo da mu kan hanya ta hanyar shawarwari Da kuma kalamai sauƙaƙa kuma daɗaɗa. Amma don Allah kar ku ɗauke mu kishiyoyinku, kar ku ɗauke mu abokan karawanku, sannan kuma ku taimaka wurin ƙarfafa mana gwiwa ta yadda duk kowace hanya da Musulunci ya yarda da ita ya kuma ba da dama. Musulunci ya yarda a ilmantar da mace, a ba ta dama, sannan kuma a ba ta sana'a. Sannan ku kiyaye mu, ku kiyaye mu ta hanyar ɗabi'unmu, mu'amalarmu da mutuncinmu wurin ganin cewa mun samu abin da muke so a rayuwa.
Malama, me yasa yawanci maza sukan zargi matansu a yayin da suka ba su irin wannan dama?
Eh to, gaskiya rashin yarda ne. Wanda ka yarda da shi ba za ka riƙa zargin shi ba. Idan kana kyautata ma mutum zato, ka yarda da mace, mace fa ita abin da take buƙata kawai ka yarda da ita. Ka yarda da ita, duk inda take ko ba ka ganin ta za ta riƙa ji kamar kana tare da ita ne. So ba za ta so ta yi wani abun da zai yi denting sunanka ba, da zai ɓata image ɗinku ba. Amma idan ka riƙa sa mata ido every bit of her life, duk wani motsinta kana bin diddiginta, wanda ko Musulunci bai yarda da wannan ba. Ka ba ta dama, ka kula da ita, idan ka ga ta ba daidai ba ka kwaɓe ta, ba ta hanyar hantara ba, jawo hankali, sauƙaƙan maganganu, misalai ga su nan da yawa da za ka buga mata da shi a rayuwa. Amma kar ku ɗauki matayenku ababen zargi. Idan ka zarge ta, ta san cewa ba ita ne ba ko ina ba ne za ka ganta. So za ta yi abubuwa da yawa. Amma idan ka ba ta dama, ka kiyaye ta kuma ka kyautata mata zato, to za ta baka abin da baka taɓa tunani ba a rayuwa. Kuma ko wuta ka ce ta faɗa, ba za ta tambayi shawarar kowa ba, za ta faɗa saboda tunaninta wannan wutar ba ma zai cutar da ita ba. Ta riga ta yarda da kai tunda kai ma ka yarda da ita.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
Kai ku kama sana'a mata. Kai ku kama sana'a.